Ɗauka komai ba, to aka baka amananta, to dole mumini a gane siffan shi, yana kyaman kishiyan shi, wato munafiki, shi zai zamo akan magana ɗaya yake. To dole ne mu siffantu da wannan siffa in har muna son mu gyara lahiran mu ga imani tsayayye, kishiyan munafinci. Allah ya tsare mu. Duk sanda aka yi alkawari da shi, wannan yana sabawa saboda kasancewan shi yana da wannan siffa ta munafinci. Sannan kuma idan an yi alkawari da shi sai ya saba, wanda wannan ya zamo jiki. Saba alkawari ya zamo jiki yau a cikin musulmi, a cikin masallaci, a cikin malami, a cikin masu wa'azi. Saba alkawari yanzu bai zamo komai ba. Saba alkawari har ya zamo wani abu daga cikin abin da muka rayu da shi, wanda in ma baka saba alkawarin ba, ana ganin ka har yanzu baka goge ba wurin mumarasanka da mutane. Don haka dole ne mumine suna karatu suna canji canji a rayuwa. Ba amfanin tara ma kanka hujja ranar alkiyama, ka sani kuma ma baka canza rayuwanka ba. Don haka kai mumini dole alkawarinka ya zamo tabbas ne, alkawarinka ya zamo tabbas ne. Amma malamai suka tabbatar idan ka haɗa shi da in Allah ya so kuma da niyan cika shi, amma baka samu ka cika ba, wannan ana iya baka uzuri, saboda me? Ka haɗa shi da in Allah ya so, to in bai so ba, ba zai tabbata ba. To amma a yi amfani da wannan kalman ba a mahallinta ba, kana da niyan ƙarya sai ka haɗa da insha Allah, bayan ka san ba zai yiwu ba, ko baka so ko baka yi niyya ba. To wannan yana daga cikin ha'inci, Allah ya tsare mu. To waɗannan la yasdiquna ma Allah jalla wa ala wa la yasdiquna ma annas. Su wato ba mutane ne masu gaskiya ga Allah ba, ba mutane ne masu gaskiya da mu'amalarsu da mutane ba. Mu rayu da gaskiya a mu'amalar mu, mata da miji tsakaninsu su rayu da gaskiya, ɗa da uba su rayu da gaskiya, ɗalibi da malami su rayu da gaskiya, makwabci da makwabci su rayu da gaskiya. Komai ya zamo da gaskiya muke rayuwa. Abin da nake faɗi shi ke harce na, shi ke zuciya na, kuma shi gabbai na za su aikata. To wannan shine rayuwa da gaskiya. Gabban nan uku kasi karo da juna, harcenka da zuciyanka da aikinka kada su karo da juna, domin imani yana tabbata a ukun nan ne. In har aka samu karo tsakanin wannan, to sai a ga alama ce ta munafunci tare da mutum, Allah ya tsare mu. Fal wajib alhazar min alhazar minhum, wato abin da yake wajibi gare mu, dole mu taka tsantsan da masu wannan siffa, gayatul hazar. Wama aktharuhum al-yawm bayna al-muslimin alladhina ya'ishuna bainana wa hum min abna'ina. Wannan magana Sheikhul Fauzan. Sheikhul Fauzan ya ce a yau wa ya kai su yawa masu waɗannan siffofi na munafunci wanda suke rayuwa a cikinmu, a tare muke rayuwa da su cikin ‘ya'yayenmu. Ya ce ‘ya'yaye yana nufin al'umma, saboda shi mutum ne wanda ya kai shekara 80 da wani abu, don haka kusan duka ‘ya'yan shi ne mutane, sa'annin shi da wanda suka girme shi ba su da yawa. Salo ne na maganan dattawa. Wato agalabin musulmi a yau suna rayuwa ne a cikin irin wannan ɗabi'a na munafunci, Allah ya tsare. Ya ce wa hum ma'ana, suna tare da mu, haka muke rayuwa, walakinnahum yurawwijuna shukuka wa shubuhat wa shurur wa yurjifuna bil muslimina da'iman wa abada. Suna rayuwa suna jefa wa mutane shakku da shubuhohi. Duk sanda aka yi wa'azi za su sa shakku, za su sa shubuha, kada wannan abu ya zauna ma mutane a zuci. Waɗannan mutashaddidun ne, waɗannan ka ƙyale su, wannan maganan wai kaji wai kaza, a murɗa magana daga mahallinta, wannan siffofinsu ne. Su sanya kuma shubuha a sukata. To in an ce kaza to kaza fa, in an ce cakuɗe maza da mata ba kyau, to yanzu a cikin asibitoci, a cikin kasuwanni fa, kai a Ka'aba ma fa, su riƙa sanya shubuhohi ga al'umma domin cimma wata manufa tasu. Wa shurur, da sharrace-sharrace, wa yarjufuna bil muslimin da'iman wa abadan, suna jefa batanci ga musulmi. Wannan ɗabi'a su ce ta koda yaushe. Yatasammawna bil ilmaniyya wa yatasammawna bid demokratiyya wa yatasammawna bi asma mutasattir. Wato su Shekul Fauzan ya ce zaka ji suna kiran kansu da sunaye daban-daban.
Yan yanci, mu yan yanci ne, muna da yanci, kowa ya abin da yake so. Mu ga yadda kwakwalwar mu ta gaya mana, ko ga yadda kwakwalwar ku ta gaya muku, kar ku shigo mana da addini cikin al'amuran mu. Haka za ka ji suna nuna kansu a wannan babi. Wasu kuma za su ce a demokuraɗiyya ake, kaga kowa ne ya tafi akan ra'ayin shi, kowa ya tafi akan ra'ayin shi. Kenan annabi ma a janyana shi, a ce a wurga ma mutanen annabi can su karata, amma su waɗannan masu wannan maganar ba su ɗauka ba, su a basu da yancin su, kowa yana da yancin yabin da yake ganin dama ya yi. Sannan kuma suna jefa, suna kiran kansu da sunaye daban-daban wanda suke ɓoyewa bayan shi. Yatasattaruna biha wala yaquluna innahum munafiqun li'annahum yad'una al-islam. Ba yadda za a yi su fito su ce mu ne munafikan, wannan addinin naku bai mana ba, amma ba za mu sallama ba, ba za su iya faɗin wannan ba, domin su yad'una al-islam, a bayyane su musulmi ne. Fa alaina an nahdhara jami'an min sharrihim. Malam ya ce dole ne dukka mu yi taka tsantsan daga sharrun su. Almunafiquna wal munafiqat ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiquna. Wato Allah madaukakin sarki yake siffanta su munafikai da cewa su maza da matansu taimakon juna suke yi, suna umarni ne da munkari, su yi hani da ma'rufi. Abin da ka sani daidai sai su hana, abin da kuma ba daidai ba sai su ce da Allah yi kawai, ƙyale su. Kullum akasi suke faɗi, akasi. To wannan siffa ce tasu, hadha min sifatil qabiha, min sifatihim alqabiha, wa kadhalika min sifatihim az-zahira annahum yata'akhkharuna an as-salah al-jama'a fil masajid. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: athqalu as-salawat على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. Daga cikin siffan munafikai, Allah ya tsare mu da munafikai da munafinci, akwai sakaci akan sallan jam'i. Sallan jam'i ba komai bane, kana huta ka huta, kana aiki ya aikin ka, kana kaza ci gaba, sallah masu yi su je su yi, in ka samu lokaci kai naka. Kuma an samu waɗansu masu da'awar musulunci da suke ƙarfafansu akan haka. Alhalin an kira sallah, dole ne da ni da kai da kowa mu yanke abin da muke yi mu tafi mu sallah. Wannan ita ce siffan muminai. Amma siffan munafukai, su ba sa son zuwa sallah. Har ma annabi mai siffanta sallolin da tafi musu nauyi, sallah ce ta la'asar da kuma sallah ta subahi. Ba su son zuwa waɗannan salloli saboda harkokinsu ya karo da wannan. To sai dai sallah ta haƙura, harkar su kuma ta ci gaba. Waɗannan duka wajibi ne a kanmu mu tsare, kar mu zamo musu fattu da waɗannan siffofi wanda kullum muna karantawa, ana karanta mana. Sannan kuma abun kunya ce yau mun mutu muna cikin waɗannan mutane. Allah ya tsare. Sai ka yi da gaske, ka nemi Allah a cikin sujada, ya addu'a, Allah ya tsare ka. Amma mujtama'an da muke rayuwa ciki, mutanen da suke kewaye da mu sun rinjayi waɗannan dokokin ninkin ba ninki, da mataye da ‘ya'yayanka da makwabta duk sun rinjayi dokokin. Don haka kai ɗan kaɗan a cikinsu, sai da addu'a, sai da addu'a da ƙarfafan juna akan haka. To da haka ne za ka ga an ɗore. Allah muke roƙo ya ƙarfafe mu akan haka. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci Allah su tabbata ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan haka, yayan uwa, wajibi ne mu ji tsoron Allah, maimakon mu faɗa da lissafi akan siffa ta munafunci wacce ta riga ta yi katutu a cikin zukata. A yau ana siffanta ta da hikima, ana siffanta ta da iya siyasa, ana siffanta ta da mutumin mutane. Wanda yake da wannan siffa duk ana bashi waɗannan suna. Asari ya tabbata, Abdullahi bin Umar lokacin da ya ji wani ya fito daga masu mulki ya ce, mu muna zuwa wurin masu mulki mai masu bayani mai daɗi wanda suke son ji.
Amma in mun fito muna kasancewa a saɓanin haka. Sai Abdullahi bin Umar ya ce, mu muna ƙirga wannan hali naku a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin munafinci. Ana ƙirga irin wannan ɗabi'a a cikin munafinci. Amma ku duba, tun a zamanin Abdullahi dan Umar yana da rai, mutane sun canza wannan abu, sun zamar da shi wurin hikima da iya mu'amala da masu mulki. In an je wurin mai mulki a yi mai magana mai daɗi, amma in an dawo kuma wurare na jama'a a yi zagi, a yi ɓatanci, a yi wasu abubuwa irin wannan. To ka ɗauki wannan a mu'amalan kowa da kowa. Ka zo wurin wannan bawan Allah, ka fuskance shi da fuska mai kyau, amma in ka fita kuma, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In sun fita daga nan sun je can, su ce muna musu isgili ne, tare da ku muke. Wannan ya zamo ɗabi'a a cikin mutane, rayuwa ake da shi. Kuma yau da wani zai tashi hazzara mutane kan wannan munafinci ne a bari, sai ya ce ya kafirta mutane, ya ce kowa ma munafiki ne, shi kaɗai ne mumini, ya ce kaza, ya ce kaza. Alhalin dole ne kuma a hazzara mutane akan wannan siffa, kamar yadda malamai suke faɗi cewa fahadhihi min sifatihim allati tafdahum liman fatin laha, fala taftaru li haula wahdharu wahadhiruhum wahadhiru minhum. ولذلك توعدهم الله بوعيد أشد من وعيد الكفار، فقال جل وعلا: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. Wato wajibi a hazzara mutane a kansu, kai ka fara nisantar da kanka daga wannan siffa, kuma ka nisantar da mutane daga wannan siffa har ila yau, domin fakar ka mance Allah madaukakin sarki ya ma faɗi siffan su ko kuma sakamakon su ranar alkiyama, cewa su ne a ƙarƙashin wuta ranar alkiyama, ƙarƙashin wuta ranar alkiyama. Allah ya mana tsari akan haka. Allah madaukakin sarki har ila yake cewa walau na sha la arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawli wallahu ya'lamu a'malakum. Wato da a ce mun so da sai mu bayyana, wato sai mu bayyana maka siffofin su, kai Muhammad ka san su. Amma ga wata siffa za ka san su fi lahanil qawli. Lahanil qawli, wato me lahanil qawl? Shine al-Imam al-Baghawi yake cewa wal ma'ana innaka ta'rifuhum fima yu'raduna bihi min tahjini amrika wa amri al-muslimina wal istihza' bihim. Zaka san su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yadda suke zuwa suke aibanta al'amarinka da al'amarin musulmi da kuma yin isgili gare ka. Fakana ba'da hadha la yatakallam munafiq inda annabi sallallahu alaihi wasallama illa arafahu bi qawlihi. Albagawi ya ce tun daga wannan lokaci sai ya kasance babu wani munafiki da zai zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana face sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya gane shi ta lahanul qawl, saboda magana a can zai faɗa daban, a nan kuma ya zo ya faɗa daban, ko magana tashi ta ƙi daidaito, ya faɗi kaza ya tuntuɓe ya ce kaza, ta ƙi daidaito a zuciyar mutum. Ya kamata ya sani in shi misali abin da ba za ka yi wani shakku a ciki ba, kai garinka Kaduna ne, ka san garinka Kaduna ne, amma a tambaye ka kana tantama ko Kaduna ko Kano, Kano, kuma an jima ka ce Kaduna, to ina ne garin? Don haka za a iya ganiya. Misali da wani na waya da kai, ina kake, ka rasa gane wani gari za ka faɗa, sai a gane lahanul qaul, maganar ta ki zama. Ya kamata zance ɗaya ne rak, nan kake nan kake, can kake can kake. To amma me yasa tantama da abin nan bugun kalmomi? To haka wasu suke a cikin al'amarin imani. Shi yasa wajibi ne ya zamo an tsara wannan. Allah muke roƙo ya datar da mu. Amma akwai abun kula. Ayyuhan nasu ittaqullaha wa alamu anna al-muslima la yaqa'u fi an-nifaq al-akbar, la yaqa'u fihi illa al-kafir, lakin yaqa'u fi an-nifaq al-asghar. Shi mumini Baya yiwa a ce musulmi ya fada cikin munafunci babba, sai dai mu musulmi na fadawa cikin ƙaramin munafunci. Kamar yadda ka san akwai babban kafirci, akwai ƙaramin kafirci, to haka man munafunci akwai babba, akwai ƙaramin shi.